Da ya wuce inda yake sujuda, sai ya karanta wasu addu'o'i kafin ya fara karatun Fatiha. Wayannan addu'o'in da yake karantawa suna da yawa. Shine mai littafi yayi babin wayannan addu'o'in, zamu je su ɗaya bayan ɗaya. Ya kawo mana addu'a har 12 wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ya karanta wannan, wata ya karanta wannan. Yace adiyatul istiftah, addu'o'i da Annabi yake buɗe karatu da su. Thumma kana sallallahu alaihi wa sallama yastaftihu alqira'ata bi adiyatin kathiratin mutanawwi'a. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana buɗe karatu da addu'o'i masu yawa nau'i daban-daban. Watan ya karanta nau'i kaza, watan ya karanta nau'i kaza, watan ya karanta nau'i kaza. Me yake cikin su? Yahmadullaha ta'ala fiha. Abin da yake cikin su idan mun diba gaba ɗaya zamu ga gode ma Allah yake ciki. Wa yumajjiduhu, ya girmama shi. Wa yuthni alaihi, kuma yayi yabo ga Allah. Wa qad amara bidhalika al-musi'a salatihi. Annabi sansan ya umurci wancan mutumin da ya ta wuce musi'u salatihi, Annabi ya umurce shi da ya karanta wa'annan addu'o'i. Faqala lahu, Annabi ya ce mishi, la tatimmu salatu li ahdin minan nas, sallar ɗaya daga cikin mutane ba ta cika hatta yukabbira, har sai mutumin yayi kabbara, wa yahmadullaha jalla wa azza, ya gode ma Allah maɗaukaki mabuwayi, wa yuthni alaihi, sannan yayi mai yabo, wa yaqra'u bima tayassara min alquran, sannan ya karanta abin da ya samu daga cikin Qur'ani. Kun ga Annabi sun ya ce mai sallar ɗaya ba ta cika sai ya yi kabbara, sannan ya gode ma Allah ya yabe shi. Ya yake gode ma Allah ya yabe shi? Da abin da ya tuzgo. Ya tuzgo ga yanan mai littafi ya kawo mana har guda 12. Sadaka wa'annan addu'o'in za mu karanta su guda 12, amma in mun karanta su sati mai zuwa ba za mu ci gaba da karatu ba sai na saurare su in kun hardace su. Yayi daidai? Za ku yi hardace su duka 12? Ashe? To ba a sassauta. Nawa ya kamata a cire? To mu raba mu ce shidda? Za a iya hardace shidda? Tabbas? To mu kuma yi wa ƙasa. Tsaya uku, mun tsaya uku. Yayi? An yi adalci? To duk wanda ya taho karatun sati mai zuwa kamar ya ce na hardace ne. Kun fahimta ko? Kuma yadda za mu yi da sauƙi za mu yi. Za mu zaɓi biyu gajeru, guda doguwa. Yayi daidai? To shi kenan. Don haka yanzu za mu karanta. In mun kawo ga wadda nake so za ku hardace, zan ce muku wannan za a kawo ta sati mai zuwa. Za mu kawo ga wasu za mu ba da zaɓi ko wannan ko wannan. Amma akwai guda biyu waɗanda su tabbas ne. Yayi haka daidai? Ɗaya.
فكان يقول: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. وكان يقوله في الفرض.
Ɗaya. Ga ta farko kuma na san mafi yawa sun hardace ta, ko ba haka bane? To amma kuma tana ciki. Wannan ta fi sauran muhimmanci, shi ma don shi ya kawo ta ta farko. Sannan na biyu, ita ɗai Bukhari da Muslim ya rawaito cikinsu, ingantatta ce lamba ta farko. Ina fatan mun fahimta ko? Saboda haka ita dole ce sai an hardace ta, ita ce ta farko, ita wannan dole sai an hardace ta. Kun ga bata da yawa ko? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama naqqaita ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Haka ne? Tun ga wannan sati mai zuwa duk wanda ya to karatu ya ce ya hardace ta. Ba ta da wahala. Sannan kuma me ya wahala hardace ta sati ɗaya? Ita Annabi san karantawa wa kana yaquluhu fil fardi. Ita Annabi san karanta in zai sallar farilla. Ka ko baka nafila dai kullun sai kai farilla so biyar ko? Saboda ita wannan ya kamata kullun ka karanta, Allah kalla ka karanta ta in baka haddace sauran ba. Bai mu fassara ta da sauri mu wuce, amma kuma sati mai zuwa muna bai kowa ita ko? Tayyib. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Annabi san sai yake cewa ya Allah ka nisan ta tsakanina da kurakuraina kama ba atta bainal mashriqi wal maghrib. Allah kamar yadda kan nisan ta suwa tsakanin gabas da yamma. Akwai nisa ko babu nisa? Kaga babu wanda ya taba kaiwa bangon gabas in ba wa ba. In ba Zulkarnaini ba ko? To da can inda ya kai ƙarshe har zuwa bangon yamma, shi ma da ya kai can ai bai kai bangon yamma ba ko? To Annabi sun sai ya ce Allah ya nisanta shi da zunuban shi kamar yadda nisanta tsakanin bangon gabas da bangon yamma, iyakan nisa kenan. Allahumma naqqini min khataayaya kama naqaita thawbal abyad min ad-danas. Allah ka tsarkake ni, ka wanke ni daga zunubaina kamar yadda aka tsarkake farin tufafi daga kazanta. Kun ga wanda zai wanke farin tufafi zai yafi ƙoƙarin kazanta ta fita bisa ga saura ko? Saboda shi in ba haka wani farko zai dafe.
Na biyu kuma ƙazanta za ta iya laƙe mai, za a iya ganin ta nan take. Don shi fararen tufafi har da wasu abubuwa ake sawa wanda ba a sa makila tuwahi kala har yanzu, ko in za a wankewa sai a ce wannan kila yana buƙatar parazol, kakka sa ma wa'anda ba fari ba, wannan kila yana buƙatar kaza, wannan yana buƙatar kaza, domin shi fari ya fi son ya fita tas. Allahumma ksilni min khataayaya, Allah ka wanke ni daga kurakuraina, bilma'i, da ruwa, wasalji, da kankara, wal barad, da kuma wani nau'i ne na kankara wanda in kankara da ke faɗuwa sama ya ana ruwan sama, kun santa ko? Ɗayib. Kun ga annabi sun ya buƙaci Allah ya wanke shi da zunuban shi daga abubuwa guda uku, da ruwa da kankara. Me yasa ya ce kankara bai ce da ruwan zahi ba? In mu kana da abu mai kazanta ai da ruwan zahi ake wankewa ko? Za a aza sai a ce a wanke. To don me annabi sun ya ce da ruwan sanyi kankara? Wa zai gaya muna? Bismillah mala Abubakar. Yake yayi kyau. Zunubi zahi gare. Zunubi zahi gare. Da me ake ƙone wanda ya zunubi? Da wuta ko? Don haka yana buƙatar in za a wanke zunubi sai a wanke shi da kankara. Ina fata kun fahimta ko? Saboda shi ba ko wankin da ake wankin tufafi haka aka wanki ne. Ba haka ake wankin zunubi da ake wankin tufafi ba. An yi isti'ara, abin da ake cewa a balaga isti'ara, an yi karo kalimar wankewa aka yi amfani da ita wajen wanke zunubai. Amma da zunubi ya kasance shi zafi ga rai, sai kasance annabi ya buƙaci a wanke shi da me? Da kankara ko? Shi na mai ce a wanke mai da kankara da kuma da ruwa da kankara. Ɗayyib, wannan hadisi akwai fa'idodi da yawa. Na farko fa'idar da za mu cire ciki asalin wannan hadisin shine Abu Hurairah ya tabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Yace ya manzon Allah ka bani labari, ina ganin ara aita sukutaka bainat takbiri wal qira'ati ma taqulu. Yace ya Rasulullah, na ba da mahaifina da mahaifiyata gare ka fansa, ina ganin in an kabbarta sallah sai ka yi shiu, mina na kake cewa? Sai ce aqulu Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, har zuwa ƙarshen hadisin. Sai ce mai kaga abin da nake cewa. Fa'ida ta farko da za mu cirawa a nan shine duk abin da ba farilla ba ne cikin sallah in liman yayi ba dole ba ne sai mamu ya bi shi. Kun sai da aka samu wannan fa'idar? Annabi ya daɗe yana karantawa kuma bai koya musu ba, sai da wayar tambayi, sai da Abu Hurairah ya tambayi. Don haka in ka gane haka babu iskali. Idan ka zo liman ya yi jalsatul istiraha, in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka yi, ba wajibi bace, ba dole ba ne sai ka bi shi. In bai yi ba, in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka tashi, ba dole ba ne sai ka bi shi, don min ba wajibi ba ne. Ina fatan mun fahimta. Duk abin da cikin sallah ba wajibi ba ne, ba dole ba ne sai ka yi. Abin da an wajibi shi ɗaya ne, duk abin da ba dole ba ne sai ka yi biyayya da liman. Abin da an wajibi shi a dole in liman yayi yadda yayi haka za ka yi. Ina fatan mun fahimta. Don shi da karatun Fatiha yake wajibi ne, ko yana yi asirce, in ya karanta Fatiha dole kai ma sai ka karanta Fatiha. Yana karatu ne asirce ka karanta Fatiha. Idan ya karanta sura baka tsaya ka fata ka ce liman wace sura ta ka ɗauko ko kana yin haka nan? Ba haka ba ne, ba ma dole ba ne sai ka karanta, domin karatun sura ba wajibi ba ne. Amma duk abin da an wajibi, duk yadda liman yayi haka nan kake yi, ba yiwuwa ka saba ma liman yayi kai ka ƙi yi. Amma abin da ba wajibi ba, liman yana iya yin kaza, kai ka ƙi yin kaza. Karatun tahiya yana iya yi, yana karatun tahiya kana karatun tahiya dole. In ya gama yin irin addu'ar da yake kuma kai irin wadda kake, ba dole ba ne sai ka yi, sai ka ce miyar roƙa kai ma ka roƙa. Ina fatan mun fahimta. Haka nan in yayi sujuda, abubuwan da annabi ke karantawa dole cikin su zai karantawa, kai ma cikin su za ka karantawa. Amma in an fice su, ka roƙi abinka daban, ya roƙi nashi daban, ba dole ba ne sai abin da liman ya roƙa kai ma za ka roƙa. Ina fatan mun fahimta. Ɗaya. Fa'ida ta ɗaya kenan. Fa'ida ta biyu da za mu samu a wannan hadisin, akwai saɓani tsakanin malamai da yawa. Wannan zan gaya muku ne kawai mu wuce. Wannan hadisin wasu malamai na kafa hujja da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zunubi. Me dalili? Ga yana yana roƙon Allah ya wanke mai zunubai ne. Wasu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya zunubi. Suka ce wannan kuma ga ayoyin Qur'ani, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Da irin wannan da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Irin su da yawa wasu na kafa hujja cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zunubi, wasu suka ce a baya zunubi. Ala kulli halin dai wannan bai kai mu ta jayayya ba, ko yana zunubi ko bai zunubi, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mu yayi ne domin mu koya. Wannan bai hana ya kasance wacce matsala tana can da saɓani ba, wasu na ganin haka, wasu na ganin haka. Wannan mahalli ne tattaunawa tsakanin mallamai. Ɗaya kan mu yawaita. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta a sallar farilla, kuma ɗaya daga cikin addu'ar da muka bi kowa sai ya kawo ta sati mai zuwa. Ɗaya.
Na ƙasa ba ka ce na ƙaita saba, amma shi yo na ƙasa ba aka sa ga duk mafiyan mutane. Ka faɗa musu.
Kamar yi makasau. Ya aka sa?
Da mutane ne kamar na ƙasa ba.
Ya ni ce ni? Ya ni karanta wajen yunaka, ya ni ce? Kama na kaita ni ce ko? Ɗaya ya wuce. Abinda yake kama yunaka athawbul abyad.
قال المصنف: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. نعم.
نعم. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك والمهدي من هديت أنا بك وإليك لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك.
Ga kala ta biyu, wannan tana cikin waɗanda in ka ga dama za ka hardace da ita da wata guda wadda attahi cewa zaɓi ne, in ka ga dama ka hardace wannan, in ka ga dama ka hardace waccan. Amma wannan akwai kaskastar da kai ciki sosai, kankantar da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Allah, kuma kankantar da kai na mai sallah ga Allah kafin ya fara. Haka wanda ke buƙata je bukatu cikin dare ya karanta wannan yabo ga Allah, ko wancan da zai tahowa ya roki Allah, ana tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ansa mai. Annabi san sai ya ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan muslima. Na fuskantar da fuskata, wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard, na fuskantar da fuskata ga wanda ya kaga halittar sama da ƙasa. Fatara shine wanda ya kaga bai ga wani yayi kafin shi ba. Ina fatan mun fahimta. Wanda ya kaga shi ɗaya fara yin abu bai ga wani yayi ba sannan ya kwaikwaya. Akwai wanda Allah ya ga yayi sama sannan ya kwaikwaya yayi? Wanda ya kage halittar sama da ƙasa hanifan, ina mai tsayawa inda aka tsaisa da ni, ina mai kaucewa daga yin shirka, ina mai tsayawa ga tauhidi. Musliman, ina mai miƙa wuya na musulmi. Wa ma ana minal mushrikin, ni ban kasance cikin mushrikai ba. Inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Haƙiƙa sallar da ni kai da yankana da rayuwata da mutuwata dukkaninsu suna ga Allah ubangijin talikai. La sharika la, babu abokin tarayya ga Allah. Wa bidhalika umirtu, da haka aka umurce ni. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne na farko cikin musulmi. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi haka, ya faɗi ne akan shine na farko cikin musulmin wannan al'umma ko? Kafin shi duk wanda suka zo sunan su musulmi. Kai kuma in ka faɗi, ka faɗi akan me? Kai ne na farko musulunci a gidanku? Kila in kana da wa sai ka ce tawo akwai wanda ya fara musulunci gidanmu. A'a, kai ka faɗi hikayatan dai kamar yadda Annabi ya faɗi ka faɗi. Ina fatan mun fahimta. Kai ba kai ne musulmin na farko ba, amma dai haka Annabi ya koya, kai kuma kai ne mai wa Annabi, mai yin koyi da Annabi, mai wa Annabi da'a. Ina fatan mun fahimta. Annabi ya ci gaba cewa Allahumma antal malik, Allah kai ne sarki, kai ne mai mallaka. Allah shine Malik, shine Malik, dukkanin su guda biyu, da Malik da Malik. Don shi wajen a cikin karatun Fatiha ana cewa Maliki yawmiddin, kuma ana cewa Maliki yawmiddin. Allah shine Malik, sarki, kuma shine Malik, shine mai sarki. Malik shine mai mallaka, kuma shine Malik, shine sarki. Wayannan abubuwan ba su haɗuwa ga kowa. Ko dai a ce wane shi a sarkin Sokoto ko shi a gwamnan Sokoto, shi adda hansar ɗinga ba tashi bace, shi adda wannan, shi adda motar ka, shi adda mashin ɗinka, ba shi adda, amma shine sarki, shine shugaban kowa. Ko kuma a ce kai adda hansar ɗinka, kai adda motar ka, kai adda mashin, kai kuma ba kai a sarki ba. Ina fatan mun fahimta ko? Amma Allah shi adda mallaka komai, kuma shi a sarkin kowa da komai. Shi ɗaya ya haɗa wannan. Duk abin da a sama da ƙasa mallaka Allah ne. Wa anna lana lal akhirata, Allah shi addal duniya da lahira da duk abin da suke ciki, sannan kuma shine sarkin su, shine shugaban su. Annabi san sai ya ce Allahumma antal maliku, ya Allah kai ne sarki, la ilaha illa anta, babu wani abin da ya cincinta a bauta masa kai. Subhanaka wa bihamdika, tsarki ya tabbatar maka, godiya ta tabbatar maka. Anta rabbi wa ana abduka, Allah kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka. Zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina. Wa ataraftu bi dhanbi, kuma na yadda da zunubina, ba ni boyewa in ce ban yi ba. Allah ka san na yi wani kowa bai gani, kai dai ka sani. Allah na yadda na yi. Faghfir li dhanbi jami'an, ya Allah ka gafarta min zunubaina dukkanin su. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, Allah babu mai gafarta zunubai fa sai kai. Kun ga mutum ya yarda da zunubai ne kuma ya yarda babu mai gafartawa sai Allah ko? Ya nemi Allah ya gafarta mai. Bayan Allah ya gafarta mai, wahdini li ahsanil akhlaq, Allah ka shiryar da ni ga kyawawan halaye. La yahdi li ahsaniha illa anta, babu mai shirya suwa zuwa ga kyawawan halaye Allah sai kai.
La yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha. Allah, ka kautar da ni daga miyagun ayyuka, miyagun halaye. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Babu mai kautar da miyagun ayyuka da gare ni da miyagun halaye sai kai Allah. Labbaika, Allah na ansa kiranka, wasa adaika, kuma Allah na bi hanyarka. Labbaika yana nufin na ansa kiranka, na koma ansa kiranka Allah. Duk lokacin da ka faɗi Allah zan yi ƙoƙari in bi. Wannan abubuwa guda biyu ne. Na farko kana faɗa ma Allah haka, sannan kana tunatar da kanka cewa gobe in naji an ce Allah ya ce kaza kuma zan yi ƙoƙari in ansa kiran Allah. Haka nan sa'adaika, na yi biyayya ga abin da ka ce in yi, kuma gobe ma in naji an ce ka ce in yi abu kaza Allah zan koma biyayya in yi. Ina fatan mun fahimta. Kana gaya ma Allah kuma kana tunatar da kanka don kai ya kasance ka fito kuma a ce ga abin da Allah ya ce, ya ce ba ai wacin cikin addu'a ne faɗe ta, an ga an wuce. Don haka sai ya kasance kana tunatar da kanka labbaika wa sa'adaika, Allah na karɓa kiranka kuma na yi biyayya ga dokokinka. Wal khairu kulluhu fi yadayka, Allah dukkanin alkhairi yana ga hannayenka. Kun ga ya ce yadayka ko hannaye guda biyu su ake tabbatar ma Allah. Kalmomi sun taho suna nuna hannu ɗaya, suna nuna hannu biyu a cikin Qur'ani, amma hannu biyu su suka fi tabbata a ko ina cikin Qur'ani. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala ke magana a cikin lokacin da ke magana cewa hannu ɗaya akwai abubuwan da ya kai, was samawatu matwiyatun bi yaminihi. Ina fatan mun fahimta ko? Kenan Allah zai nade sammai da hannu ɗaya ne, domin hannayen Allah dukkanin su dama ne ko, kamar da ya zo cikin wani hadisi, kilta yadayhi, hannayen shi guda biyu. Don haka Allah ana tabbatar mai hannu guda biyu. Ina fatan mun fahimta ko? Tayyib. Wal khairu kulluhu fi yadayka, alkhairi dukkanin shi yana ga hannuwanka ya Allah. Wa sharru laysa ilayka, sharri kuma ba a jingina shi zuwa gare ka. Ina fatan mun fahimta. Kuskure ne ba a jingina sharri zuwa ga Allah. Ko ladabin magana ba a jingina sharri zuwa ga Allah. Baka zuwa ka ce ai an fashi suka ce ai Allah ya sa an fashi sun tare ni sun yi min fashi. Kuskure ne, kuskure ne, ba a haka nan. Annabi Ibrahim lokacin da yana bada labari sai ce wallazi yut'imuni wa yusqin, sai ce fa idza maridtu fa huwa yashfin. Yace Allah shike ciyar da ni abinci, shike shayar da ni abin sha, sai ce kuma in ni rashin lafiya shike warkar da ni. Kuskure ne ka ce ayan Allah ya sami rashin lafiya, ko ka ce rashin lafiya ga da Allah ya sami ni. Wannan mugun kuskure ne, saboda duk kai baka duk abin da Allah ya ma yanzu sai shari ɗaya biyu da kake gani, kuma shari ba Allah bai halitta shari. In kawar kace yasa take ciyo to yana nuhin maka alheri ne, zunubai ne ke kakkarewa. Kuma duk da haka ka ce a wallahi shari ne kawai ka gani. Duk wani abu da ya same ka wanda zahiri na shari ne, alheri ne yana nan ɓoye, Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo ma. Ina fatan mun fahimta. Na kuskure ne ba a jingina shari ga Allah. Don shi duk masu iya magana mun ce da Annabi Ibrahim ya ce ko aljannu ma radda sun ka musulunta da suna magana da Allah sai suka yi ladabi. Wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce ba mu sani ba, sharri an kai nuhi ga mutanen da ƙasa, ba su ce wai suka ɓoye sharri aka yi nuhi da su ko shari'a ubangijinsu ya yi nuhi da su. Kun fahimta ko? Da suka zo wajen shari'a sai suka ce ubangijinsu, da suka zo wajen alkhairi sai wajen sharri sai suka ɓoye. Suka ce wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi, shin sharri aka yi nuhi da mutanen da a cikin ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada. Da za su magana rashada sai suka ce rabbuhum. Sai kuskure ne wannan, mu kiyaye. Wa sharru laysa ilaika, duk wani abu da ya same ka wanda baka so, na rashin lafiya ne ko na rashin dukiya ne ko na rashin mamaci ne, ba a jinginawa ga Allah. Sai dai ka ce abu kaza ya same ni, Allah ya sauwaƙe min. Amma tare da cewa ka yarda da wal qadaru khairihi wa sharrihi ko dukkanin ga Allah ne, Allah ya kaddaro. Amma ba wai ce ba Allah ya kaddaro ban ci an kai ladabin magana kuskure ne ka jingina mai shi. Ina fata mun fahimta ko? Ladabin magana ne ba a yi da Allah, ba a ladabi, ba ladabi ba ne ga Allah ka ce shi ya samu ma rashin lafiya, shi yasa jallinka ya kare, shi yasa kaza, shi yasa kaza, ba a haka nan. Amma in zaka faɗi abubuwan alkhairi dukkanin su sai ka ce Allah ya bani kaza, Allah ya bani kaza, Allah ya bani kaza. Rannan da jallina ya kare sai Allah ya tanka min wani. Ina fatan mun fahimta. Rannan da ni rashin lafiya sai Allah ya warkar da ni. Rannan da aka yi kaza sai Allah ya ban kaza, ya min kaza. Ina fatan mun fahimta ko? Don shi Annabi san sai ki faɗi wa sharru laysa ilayka, Allah sharri ba a jingina maka sharri. Ina fatan mun fahimta ko? Sai me? Wal mahdi man hadaita ko? Wa sharru laysa ilayka wal mahdi man hadaita. Wanda ashiryayye shine wanda Allah ya shirye suwa ko? Mi ake cewa ana magana? Ana du'aul ana buɗe magana, mi ake cewa? Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Shine wal mahdi man hadaita, wanda ya shirya, wanda a shirye shine wanda Allah ya shirye suwa. Saboda haka duk abin da ka rasa ka gode ma Allah akan musulunci. Wani ya samu fiye fiye ninkin ba ninkin abin da ka samu Amma kuma bai samu musulunci ba, ya samu wani abu? Duk abin da ya samu ai hasara ce ko? Zai so ya haɗe shi ya ba da duniya da lahira, ya ba da sama da ƙasa cike da zinari ranar lahira domin ya samu aljanna. Kuma za a ansa? Lam tuqbala minhum ko? Ba za a ansa daga gare su ba. Saboda haka wanda ya shirya shine wanda Allah ya shirya suwa. Wannan zai koya maka abubuwa da yawa. A musulunci kai ta gode ma Allah. Wanda bai musulunta ba, ba cewa an kai ka same shi kai ta kashewa ba, kai ta sakan mai bom, kai ta halbi ne. A'a, ka yi ƙoƙarin musuluntar da shi sai ka samu lada tai. Ka yi ƙoƙarin mai wa'azi sai ka samu ya musulunta, ka samu lada tai. Haka nan kana bisa sunna, wani na bisa bid'a, shi ma ba zagi da la'anta ake ba. Ƙoƙarin kake kai goya mai yadda ake ya shirya, ka samu lada tai. Abinda ake so, inda cewa kai ni tunda na fahimta babu ruwana da kowa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana aiko mai wahayi sai ce ni tunda na riga na za annabi babu ruwana da kowa, sai tafiya tai ko? Haka yayi? A'a, biyar jama'a yayi a hankali ɗaya bayan ɗaya, kafirai mushrikai har suka shigo musulunci, addini ya ci gaba. Saboda haka idan mutum biyu suka tafi da awa, guda aka fahimta ta hannu ne, guda ce ni na gaya musu sun yi ko ba su yi ba, wani ya samu nasara? Wanda aka shirya ta hannun shi ko? Wanda saboda haka ko da yaushe ƙoƙarin kake wani ya shirya ta hannunka. Mutum mai hankali yana dibin mai zunubi ko wanda ya kauce da ido biyu ne. Na farko idon alhamdulillahi da Allah bai sa nizan iri ne ba. Na biyu kuma idon ya zan yi in shiryar da shi. Ina fatan mun fahimta. Don haka ba da idon zagi da ɓaci da cewa wani ya riga ya halaka, Allah ya la'ane shi, Allah ya tsine mai, ba a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je yaƙin Uhudu, mushrikai kafirai suka zo suka yi mai walakanci, suka kashe kawu ne, suka kashe mutum 70 cikin sahabbai ne, suka buge mai haƙura har suka faɗi. Akwai wani abu da kake sawarawa za a wa wanda ya kai haka? Babu. Akwai wanda ya kai darajar annabi asali? Babu. Akwai wanda ya kai darajar sahabbai? Babu. Duk aka yi musu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kaifa yuflihu qaumun, kaifa yuflihu qaumun shajju ra'asa nabiyihim. Ya za a yi mutanen da suka buge haƙorin annabinsu, ga wata riwaya kan annabinsu, ya za a yi su samu nasara? Sai Allah ya ce mai laisa laka min al-amri shay'un, wannan ba naka ba ne. Aw ya tuba alaihim aw yu'adhibahum, in ya ga dama zai karɓi tuban su, in ya ga dama zai azabtar da su. Sahabbai suka ce tun sada wannan ayar ta sauka muka san cewa Allah zai karɓi tuban su. Domin me? Domin ya fara da ko ya karɓi tuban su, sannan ya ce ko ya azabtar da su. Haka aka yi, kuma suka zo duk suka musulunta, kuma Allah ya yi musu alƙawarin aljanna duk su dukansu. Ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Duk Allah ya yi musu alƙawarin aljanna. Sai kuskure ne idan wani na bisa wani sabo, wani na bisa wani zubi, Allah ya la'ani shi, Allah ya kashe shi, Allah ya mai kaza, kuskure ne. Zai yi ya dawo ya musulunta. Akwai su da yawa. Abinda sun kai yafi duk wanda aka yi yanzu. Sun yi sponsorin yaƙin Uhudu, an zo an kashe ma annabi sahabbai, an yi mai kaza, an yi mai kaza, an bashi dukkanin wahalar da yayi, bakin cikin da bai taba yi ba, kuma suka zo suka musulunta. Dole yanzu yan ka ambace su ko ka ce radiyallahu anhum ko mu ce maka kai dan shi'a kake. Kun fahimta ko? Saboda haka duk wani abu da wani yayi a kissa da ni basuwa ta Malik bin Dinar na irin abubuwan da yayi, yana cikin hudubar da ni ga ana sai suwa jiya. Duk abubuwan da ya yi da ya dawo yan musulunta ya zan cikin manyan-manyan mallaman tabi'ai. Annabi sansan ya ba mu labarin mutumin da ya kashe mutum 99 ko? Ya ce wai kowa ilimi, aka ce ne ya je ya ce mai ina da tuba, ya ce ban tuba, ya kashe shi. Ya zo ya kashe nawa kenan? 100. Ya tambayi alami ahli ardi, aka gwada mai mutum ina da tuba, ya ce wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, wa zai shiga tsakaninka da tuba? Ya je ya tuba kuma Allah ya karɓi tuba nai. Yadda al'amarin yake shine babu wanda ke da shari'a ga hannun shi. Duk wanda ka gani yana bisa shari'a yanzu baka tabbatar da cewa ka hanyar mutu ko zai juya ba. Alqulubu baina usbu'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa sha'a. Annabi san sai yake cewa ya muthabbital qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya mai juyar da zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ummu Salma ta ce mai a zukata yana yiwuwa su canza ne? Shine annabi ya gaya mata ai duk zukatan bayi suna tsakanin farce biyu cikin farutan Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Saboda wannan musulmi ya koma kafiri. Akwai wanda suka zama tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, daga baya yan kaɗan ne suka zo suka yi da sai da Abubakar yayi yaƙi da su, sannan wasu suka dawo musulunci. Don haka ba dole ba ne, zai yi kana bisa gaskiya ka juya, kai ma ka juya. Don haka ba alfahari da cewa ni a bisa gaskiya, wani a bisa ƙarya, Allah ya la'ane shi, Allah ya kashe shi, Allah ba daidai ba ne. Allah ya shiryar da shi, Allah ya jawo shi, Allah ya gwada mai gaskiya. Haka ake yi. Akwai wani mutum cikin mutanen da suka wuce da wannan yawan sabo, ya ce wallahi Allah baya gafarta ma wani. Allah ya ce na gafarta mai duk na lalata aikinka. Hadisi ne ingantacce. Allah ya gafarta mai kai duk Allah lalata aikinka. Kai ka isa ka faɗa min wanda Allah ke gafartawa da wanda Allah bai gafarta ma? Wannan na Allah ne. Sadaka wal mahdi man hadaita, wanda a shiryayye ya Allah shine wanda ka shirye suwa. Ana bika, Allah ni naka ne, wa ilaika, kuma zuwa gare ka zan komawa. La manja, babu macera, wala malja, babu mafaka, minka da gare ka Allah, illa ilaika, sai dai zuwa gare ka. Idan kana jin tsoron zaki, aka ce maka ga zaki ya taho na, ina za ka bi?
Sai ka bi nan ka tsere da gudu ko? Idan kana jin tsoron 'yan sanda ko 'yan civil defense aka ce ga su kaga motar sai ka tsere ko? Amma Allah in ka ji tsoro ne sai ka dawo inda shi sai ka kabbarta sallah. Shi dai a haka. Duk abin da ka ji tsoro ne duniya tserewa haka kai gudu yana yi nan yana biyar ka. Amma Allah in ka ji tsoro ne sai ka yo masallaci, ka yo daki ne, ka yo gida ne, ko ba haka ba ne? Sai ka ji talin zuwa Makka ka kai kanka inda shike, ka ce ka tuba kuma ya ce ya karɓa ma. Don shi la manja, babu inda zaka tserewa, wala malja, babu mafaka daga Allah. Ka ce bari in tsere daga wani in zo inda daga Allah ni tsero, bari in yo inda wani, babu. In ka tsere kai ina duniya sama da ƙasa duk tashi ce. Don haka babu shi ba a tsere mai sai da ayo inda shike. Babu mai neman mafaka da mai neman matsera, dukkanin sai ya zo inda Allah. Tabarakta, Allah albarkunka sun yi yawa, wata alaita kuma girmanka ya ɗaukaka. Astaghfiruka, Allah ina neman gafararka, wa atubu ilaika kuma ina neman tubanka. Sai ka fara alhamdulillah, sai ka fara a'udhu billahi kamar da zo muna bismillah, sai ka fara karatu. In kai sujuda ka roki Allah, ana fata ya ansa ko? Ka yi kaskasar da kai, ka yi nuna cewa Allah shine babba, ka nuna kai ba kowa kake ba, ka nuna kana da zunubai, Allah ya gafarta ma. Kaga in Allah ya gafarta ma, da an tashi sallah kawai ka roƙe bukatunka sai Allah ya biya ma. Shi a fa'idar biyar sunna. Ga abin da Annabi sansa ya koya. Yanzu wannan addu'a kuna ganin tana daidai da wanda wani zai zamna kawai ya shirya ta? Ai ba za ta yi daidai ba. Wannan daga Annabi ta fito, waccan tashi ba daga Annabi ta fito ba. Wannan kalmomin Allah ya zaɓan ma Annabi, kun ga shi ba Allah ya zaɓan mai ba. Saboda haka tsayawa ga sunna, ko da tashin za ta iya zama daidai, amma wacce ta fi ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya. Saboda haka wannan tana ɗaya daga cikin waɗanda za a harda cewa mun yadda. Don haka mun hardace ta farko, wannan in wannan ka hardace, in kuma a wannan umarni ne bai buƙatar shawara. A tun azumin ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna ala shuruɗihim, mai ga mun sharaɗi na shi kafin mu karanta sai mun kai sharaɗi da ku. Duk wanda ya to karatun sati mai zuwa ya yadda. Wannan shine sharaɗin mu. Haka wannan kuma ka faɗi don ka hada ce addu'ar da Annabi ke karantawa, ka ci gaba ai ko? Tayyib, wa kana yaquluhu fil fardhi wan nafli. Wannan addu'a Annabi na karanta ta a farilla da nafila. Tayyib. Allah fatara samawati, wanda ya kage halittar samawati, ko a ce samawati ko a ce sama. Cikin Qur'ani Allah na cewa sama was sama'i wat tariq, ko a ce samawati ko a ce sama. Ya ce samawati ana nuhin sammai, an kidan ya su zuwa bakwai. Ya ce sama ana nuhin sammai guda bakwai, amma jinsi ne. Kamar nan da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ki hadisin ya ce mi ya ce wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhanbi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba. Da dhanbi da dhunub. In ka ce dhanb shi ɗai kana nufin jinsin zunubi, zunubi kuma nau'i nau'in su. Amma hadisi in za a karanta za a ce fatarar samawati. Kun fahimta ko? Wanda ya ƙage halittar sammai. Ɗaya.
وكان يقوله في الفرض والنفل مثله دون قوله أنت ربي وأنا عبدك، ويزيد اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك، مثله أيضا إلى قوله.
Na gaba Annabi na karanta irin wancan, amma in ya kawo anta rabbi wa ana abduka baya karanta shi. A ina ana anta abdi, ana anta rabbi wa ana abduka. Allahumma inni zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhanbi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta. Nan ne kasa yake da sama ne ko? Wajhatu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sai tsallake Allahumma anta ay ce Allahumma antal maliku la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika anta rabbi wa ana abduka. Maimakon haka nan sai ya ce Allahumma antal maliku la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika. Ina fatan mun fahimta. Wannan irin wancan, amma sai ya ƙara wannan ya rage wancan. Amma mun zo za ka karanta muna wancan na farko za ka karanta muna. Mun fahimta ko? Tayyib. Wa mithluhu aidan.
ومثله أيضا إلى قوله وأنا أول المسلمين، ويزيد اللهم اهدني لأحسن الأخلاق وأحسن الأعمال لا يهدي لأحسنها إلا أنت، وقني سيء الأخلاق والأعمال لا يقي سيئها إلا أنت.
Wa mithluhu, Annabi na karanta irin wancan kuma ila qauli har ya kawo wa ana awwalul muslimin, ƙarshen aya kenan ko? Sai ya ce Allahumma hdini li ahsanil akhlaqi wa ahsanil a'mal. Allah ka shirye da ni ga halayen ƙwarai da ayyuka na ƙwarai. La yahdi li ahsaniha illa anta. Babu mai shirye suwa ga kyawawan halaye da kyawawan ayyuka sai kai. Waqini sayyi al akhlaq, kuma ka nisanta da ni daga munayen halaye wal a'mal da ayyuka. La yaqi sayyi'aha illa anta. Babu mai karewa daga mummunan halaye da ayyuka sai kai. Don haka har yanzu cikin waccan ce muke ko? Tayyib.
نعم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إن أحب الكلام إلى الله أن يقول العبد: سبحانك اللهم.
Na biyar, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Wannan Annabi sallallahu alaihi shi ma yana karanta shi, yace subhanakallahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbatar ma Allah, ya tabbatar maka Allah, godiya ta tabbatar maka, wa tabaraka ismuka, sunanka yayi albarka. Kun ga ko nan ismuka, kuma Allah yana da sunaye da yawa ko? Sunayen Allah guda nawa ne? Na'am? Allah ɗaya sai iyakar sunayen Allah. Sunayen Allah, Allah ɗaya ya san iyakar su. Akwai 99. Cikin hadisin cewa yayi inna lillahi tis'an wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da wasu sunaye 99, duk wanda ya kirge su ko kuma ya hardace su yayi aiki da su zai shiga aljanna. Wannan ba yana nuna sunayen Allah 99 ba ne kawai. Ina fatan mun fahimta. Kamar ka ce ina da naira 10 da na aje, duk wanda ya hardace addu'a ga zan bashi ita, sai a ce naira 10 ɗaya gare ashe, haka ne? Ba haka ba ne ko? Wannan baya nuna haka. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama idan ya je maqamal Mahmud zai tsaya ya ta addu'a, ya ta yabon Allah da sunayen da shi ma bai san su ba sai wannan lokacin. Ina fatan mun fahimta ko? Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Allah, ina roƙonka da dukkanin sunayenka wanda ka sanar da wani bawanka, ko wanda ka faɗi cikin littafinka, ko wanda ka keɓantu da sanin su, babu wanda ya san su sai kai. Don haka akwai sunayen Allah da ma babu wanda ya san su sai wa? Sai Allah shi kanshi. Don shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dukkanin sunayen Allah ya sani ba, sai an je can sai Allah ya sanar da shi wasu sunaye da bai sani ba ko? Na ɗaya kenan. Amma akwai cikin su 99 wanda Annabi ya ce Allah yana da sunaye 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wayannan daga cikin sunayen Allah ne wanda Allah ya kiyaye su zai shiga aljanna, ba su kenan ba. Ina fatan mun fahimta ko? Tayyib. Wata baraka smuka, Allah sunayenka sun yi albarka. Wata ala jadduka, Allah wanda ya jadduka shine girmanka shi ma, wata girmanka wanda ake jingina da shi a roƙi abubuwa, Allah shi ma ya ɗaukaka. Wala ilaha gairu, kuma Allah babu wani abin da ake ya cincinta a bauta mai sai kai. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ce inna habbal kalami ila Allah an yaqula al abdu, mafi soyuwan magana inda Allah shine bawa ya ce subhanakallahumma bihamdika, ya karanta wancan. Don haka kenan bayan karatun Qur'ani mafi girman abin da za ka karanta shine subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuk. Wannan shine mafi abin da za ka karanta in ba Qur'ani kake karantawa ba. Saboda babu wani zikiri. Kun ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko? Ita shine mafi girma. Bancin Qur'ani sai me? Ya zo a hadisai ingantattu, bancin Qur'ani sai wannan. Sadaka bancin Qur'ani babu wani abu da ya girman wannan addu'a. Sadaka Musa ta cikin wannan za a hardace? Musa ta? In mun sata shikenan fa mun gama ko? Tayyib, Musa ta. Sadaka yanzu da wancan ta farko ko? Da kuma wannan su dole ne. Sannan kana da zaɓi ko karanta wajhatu wajhi ko kuma wanda za mu cimma.
ومثله ويزيد في صلاة الليل لا إله إلا الله ثلاثا، الله أكبر كبيرا ثلاثا.
Wa mithluhu, wata yana karanta irin waccan subhanakallahumma wa bihamdika wa yazidu fi salatil layli, a sallar dare sai ya ƙara cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah har sau uku, ya ce Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira sau uku shi ma. Ina fatan mun fahimta ko? Yayi daidai? Zaka wata ya karanta wancan ya ce subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka, subhanakallahumma ne? Subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk, sai ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Kakka ɗauki har da kawai don a tambaye ka ne, kaga kai ma sai ka har da waɗanda ba su da wahala. Ji ka an gama wancan min kawai za ka ƙara la ilaha illallah guda uku ko da kuma Allahu akbar kabiran guda uku, sai ya kasance wajen sallah, wajen sallar dare wata ran kai wannan, wata ran kai wannan. Ɗaya lokaci ko?
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. استفتح به رجل من الصحابة فقال صلى الله عليه وآله وسلم: أجبت لها، فتحت لها أبواب السماء.
طيب, sai wannan Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wannan ku haji ta ga idi ko? Ga idi ta kai ta karantawa ko? Tayyib, wa ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta in ya kabbarta kafin ya karanta Fatiha sai ya karanta ta. Wata ran istaftaha bihi rajulun minas sahaba, Wani daga cikin sahabbai ya karanta ta, faqala sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi ya ce ajibtu laha, na yi mamakin ta, futihat laha abwabus sama'i, an buɗe mata ƙohohin sama. Kun ga wannan ita ma tana da girma ƙwarai da gaske ko? Yanzu wani zai iya kawo ma shubha ya ce to ga wani cikin sahabbai ya karanta ta, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya koya mai ba, kuma annabi ya ce an buɗa ta, don haka mu ma mun zo da wani zikiri ko wani salati kaga ai daidai ne. Ina fatan mun fahimta. To wa zai an sami wannan cikin ku? Bismillah. Bai ba da shaida. Eh, to za mu iya cewa wacce annabi sansan bai ba da shaida akan ta ba, wannan ya ba da shaida akan ta. Ɗaya daga cikin hujjoji. Bismillah. Sai ka buɗe baki. To ka kawo hujja babba, mu tsaya yayi kyau, kai ƙoƙari. Eh, hujja amma eh wancan sahabin manzo Allah ne. Na'am. Annabi sai ya tabbatar da ita saboda sahabbai sun yi wasu abubuwa. Sahabbai sun yi wasu abubuwa da annabi ya soke ko? To kai yanzu naka ba mu sani ba yana cikin wanda annabi zai sokewa ko wanda annabi zai tabbatar suwa, kaga ba mu tabbas ko? Sahabbai sun yi wasu abubuwa, cikin su akwai addu'o'i. Sahabbai sun yi wasu addu'o'i, annabi ya tabbatar da su, ya ce na yi mamakin ta, kamar wannan ya ji sahabi ya ce na yi mamakin ta, an buɗe mata ƙohohin sama. Kuma sahabbai sun yi wasu addu'o'i, annabi ya ce ba haka ba ne. Kamar ya an kai wata ran ya koya ma wani daga cikin sahabi, yana tsammanin Bara bin Azib ne, ya ce in ka zo zaka kwantawa ka yi arwalla, ka kwanta gehen dama, ka ce ya addu'at wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal اللهم إني أسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا منجا ولا ملجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. أنا مثلا sai karanta wannan ka kwanta, idan ka mutu wannan daren babu abin da shiga tsakaninka da aljanna sai mutuwa. Kun ga yadda ya karanta mai, da ya zo ya karanta daidai sai da ya kawo amantu bi kitabika allazi anzalta, sai ce wa bi rasulika allazi arsalta. Sai annabi ya ce ba haka ba ne, kai kuskure. Irin ta ce wadda annabi ya koya mai fa, ya canza kalma ɗaya kawai. Annabi sansa ya ce ka ce na yi imani da a littafin ka da ka sauka suwa da annabin ka da ka aiko, shi kuma balarabe ne, sai ya ce a da manzon ka da ka aiko, ai manzo shine ake aikowa, wa rasulika allazi arsalta. Sai canza kalma ɗaya, sai annabi ya ce ba ita ce ni koya ma ba, ita bace, ba ita ake yi ba. Ina fata mun fahimta ko? Saboda in annabi ya ci kuskuren sahabi don ya canza kalma ɗaya, to kai ina inda ka zo da kila wata kai kalma 100 duka kuma ya mun kai mun ka san daidai ce. Ko ga ta sahabi don shi mun ka san daidai ce? Ba don shi mun ka san daidai ce ba, saboda mi? Saboda annabi ya ce daidai ce. Ina fatan mun fahimta. Sai har yanzu tana lallake ga annabi san wannan babu dalili babu hujja. Wannan kuma ga duk wani nau'i na ibada, duk abin da wani ya zo da shi zai yi zan daidai, zai yi zan kuskure. Yana iya zama daidai ne in yayi dai annabi ya ce daidai ne, kuma annabi ya ce kuskure ne, kuskure ne. Idan annabi bai gaya mana daidai ne ko kuskure ba ne, idan mun ga ya ci karo da abin da annabi ya koya sai mu ce wannan kuskure ne. Idan bai ci karo ba kuma ba mu iya cewa kuma daidai ne wanda Allah ke so ne, don babu wanda ya sai gaya mana wanda Allah ke so sai wa? Sai annabi. Don shi wata ran aka zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka wani ya yi mafalki, da ya zo wa zai fassarawa, sai Abubakar Siddiq ya ce shi ya fassarawa. Sai Abubakar Siddiq ya fassara, sai annabi ya yi shiru, sai ya ce annabi sai ka gaya min na yi daidai ko ban yi daidai ba. Sai annabi sai ce ka yi daidai ga wani, ka yi kuskure ga wani. To ina Abubakar Siddiq zai yi daidai ga wani, zai kuskure ga wani, to ina ga kai da ba shi ba, ina ga wanda bai kai shi ba? Akwai wanda ke daraja Abubakar Siddiq cikin wannan al'ummar? Saboda haka duk wanda za a ce wani sahabi ya ce sai annabi ya ce daidai ne, saboda me yake daidai? Ba saboda sahabin ya ce ba, saboda me? Saboda annabi ya ce daidai ne. Saboda haka kuma wasu sahabbai sun faɗi annabi ya ce kuskure ne. Saboda kai inda annabi na nan ka gitta naka ba mu sani ba, kila ya ce yana cikin wani zai ce kila kuskure ne kada a ce. Sannan in ma bai ce ba, nashin shi ya fi zama daidai mu riƙa, ba shi ya ce mu riƙa nakan ba. Ina fatan mun fahimta. Da mu da kai kuma duk Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu yi abin da yake daidai. Ɗayyib, sai na gaba.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. استفتح به رجل آخر فقال صلى الله عليه وآله وسلم: لقد رأيت 12 ملكا يبتدرونها أيهم يرفعها، يفتدرونها أيهم يرفعها.
Ta gaba ita ce alhamdulillahi alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ana karanta irin wannan cikin sujuda ne? Ya ɗauko daga mene? Daga ruku'i ko? Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Da wani sahabi shi ma irin wancan ne, wani sahabi ya karanta wannan. Bayan an gama sallah sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ya ce wai karanta ta? Sai kowa ji tsoro, ji tsoro ya karanta. Ya ce wa karanta ta? Suka yi Shehu. Ya ce wa karanta ta bai yi komai ba sai alkhairi. Sai wani sahabi ya ce ni ni karanta ta ya rasulullah. Sai annabi sun ce laqad ra'aytu 12 malikan Laqad ra'aytu isna ashara malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfa'unaha. Yace na ga mala'iki 12 suna ta rigegeniya wa zai daga ta zuwa sama. Ko wannan sun kai ta inda Allah ya kasance shi ya fara kai ta inda Allah. Watan tana da muhimmancin da mala'iku ma suna son su kai su ce ma Allah wani ya fara, wani ya ce ta Allah ni ni kawo ta. Ina fatan mun fahimta. Ko mala'ikun da suka kai ta za su ƙara samun kusanci ga Allah bale wanda ya faɗe ta. Ina fatan mun fahimta. Don haka tana da fa'ida. Wannan ba sai an ce komai ba ko? Tana da sauƙin harda kuma insha Allah za a hardace ta. Ko mu canza ta da waccan? To shikenan. Kuna jin ƙarfi kenan, amma za mu gani.
اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق، نعم والساعة حق، نعم والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد حق. اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، أنت ربنا وإليك المصير، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، أنت إلهي لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بك. وكان يقوله صلى الله عليه وآله وسلم في صلاة الليل كالأنواع الآتية.
Ta gaba ita ce Allahumma lakal hamdu. Annabi sun ce ya Allah godiya ta tabbatar maka, anta nuru samawati wal ard, Allah kai ne hasken sama da ƙasa. Allahu nuru samawati wal ard ko cikin suratul Nur. Wa man fihinna, kuma Allah kai ne hasken wanda a ciki, kai ke haskaka ma kowa wanda ka ga dama. Walakal hamdu, Allah godiya ta tabbata gare ka, anta qayyimus samawati wal ard, kai sama da ƙasa suke tsaye a kanka. Misali kai kake tsaye, kai ka tsaye da sama da ƙasa. Duk abin da kuka ya tsaye sama da ƙasa, wa ya tsaye sai Allah ko? In Allah ya ga dama sama ma tana son ta faɗo ko? Me yaushe sama ke son ta faɗo? In an ka ce Allah yana da ɗa ko? In an ka ce Allah yana da ɗa, sama sai ta ji kamar ta faɗo, amma waƙa hana ta faɗo? Allah ke hana ta faɗo ko? Inda ba Allah an riƙe da ita ba da tuni ta faɗo ko? To duk abin da ya tsayu a sama da ƙasa Allah ya sa ya tsayu. Kuma Allah ke kiyaye shi, ke bashi abinci, ke kulawa da shi. Wa man fihinna, da wanda a cikin sama da ƙasa duk Allah kai ke tsayar da su, kuma a kanka suke tsaye, watan kai ke saman musu da abin da suke tsayuwa a kai. Walakal hamdu anta maliku samawati wal ard. Allah godiya ta tabbatar maka, kai ne mamallakin sama da ƙasa, wa man fihinna, da wa'anda a cikin su. Walakal hamdu antal haqqa. Allah godiya ta tabbatar maka, Allah kai ne gaskiya. Akwai wanda kai gaskiya kamar Allah? Allah shine gaskiya, wanda riƙe Allah ya riƙe gaskiya. Wa wa'duka haqqun, Allah alƙawalinka gaskiya ne. Allah in yayi alƙawali gaskiya ne zai cika, ko yau ko gobe ko jibi ko gata. Don shi a hadisan da suka wuce muka ce muku a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai mai da kai ne kan jaki idan yana ɗaukowa kafin liman. Malamai suka ce zai iya mai suwa, ba dole ba ne yau ko gobe ko? Tayyib. Wa wa'duka haqqun, kuma wannan ba ma alƙawali ne na Allah ba, wannan kawai an yi mai ƙyaci ne. Abinda alƙawali, Allah ya yi alƙawalin zai sa ka aljanna, Allah ya yi alƙawalin zai baka kaza. Ku tsaya ku jiya. Duk wanda Allah ya yi ma alƙawali, alƙawalin Allah ya kasu kashi biyu. Akwai alwa'ad, akwai alwa'id. Akwai alƙawali da Allah zai maka da ƙwarai, Allah ya ma alƙawalin wane, ya ma alƙawalin wane aljanna. Allah ya yi alƙawalin duk wanda ya kaza zai bashi aljanna. Irin wannan alƙawali Allah bai saba, duk wanda ya yi alƙawali zai bashi. Akwai alƙawali da ake ma wanda ya kaza Allah ya bashi wuta. Wannan ba saba alƙawali ba ne. Allah ya mai alƙawalin cewa ya cincinci wuta, Allah ya ga dama sai ya yafe mai. Ina fatan mun fahimta ko? Allah zai iya wa wasu alƙawalin wuta, daga baya kuma sai ya yahe musu, ya kasance bai sa su wuta ba. Don haka ba duk wanda ya aikin da ya kasance aikin na kafirci ne shi za a ce mai kafiri ba. Zai yi Allah ya gafarta mai da wani abu da baka sani ba. Don shi ka aqidal Wasitiyya, Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a ba shine wai sahabbai ba su kuskure ba, ba shine aqidar su ba. A aqidar su sahabbai suna kuskure, amma suna da wata sabiqatin, wani aiki da suka yi na alkhairi wanda ko saboda shi sai Allah ya yahe musu zunuban su. Ina fatan mun fahimta. Mutum yakan yi ma wani abu, yayi wani sabon Allah, amma Allah ya ki kama shi da laihin. Sabon Allah ne wanda ya cincinta a kama mutum da shi, amma shi yana da wani girma da ɗaukaka ga Allah, sai Allah ya yahe mai. Allah ya ba mu labarin Annabi Musa cikin Qur'ani, ya ba mu labarin yayi wasu ayyuka guda biyu, wayanda waɗannan ayyukan duk wanda ya yi su yau ya kafirta, amma Allah bai ma kula da ya faɗi cewa abin da ya yi ba. Na farkon su, lokacin da ya ban mutane 70, Allah ya ce yana son ya haɗu Da Annabi Musa ya ce yana so ya ga Allah. Allah ya ce ma Annabi Musa ya zo cikin mutane 70 su zo. Da suka zo, sai Annabi Musa ya ga tafiyar tana shiririta, sai Annabi Musa ya ba su ya sauyi ya tahi inda Allah. Allah tambaye, ma ajalaka an qaumika ya Musa? Misa kai sauyi ka bar mutanenka ya Musa? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Suna nan bayana, na yi gaggawa na zo Allah domin ka yadda da ni. Allah ya ce mai ya koma, sun aukar da wani abu a ciki. Ko da ya je sai iske sun babbauta Allah, suna bauta dan maraki ko wanda Musa Samiri. Annabi Musa ya yi jifa da Attaura. Na ɗaya kenan. Na biyu, fa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilaihi. Ya kama kan dan wani Annabi Haruna yana girgiza. Duk wanda mutum ya yi cikin su ya kafirta. Idan in ka kama a kan annabin Allah kana girgiza, ka zan me? Ka zan kafiri. Duk wanda zai kama a kan annabin Allah ya girgiza ya kafirta. Haka nan ya ɗauki Attaura ya jifa da ta. Yanzu aka iske yara suna karatu makaranta, ka ɗauki Qur'ani ka jifa da shi, za a ce ka kafirta, shakka babu. Amma annabi Allah bai kula da wannan ga Annabi Musa ba, saboda yana da wasu girma da ɗaukaka waɗanda sun fi waɗannan abubuwa. Ina fatan mun fahimta. Don haka zai yiwu girman mutum da ɗaukaka ce ga Allah ya sa ya yi wani zunubi, sai Allah ya hita batun wannan, ya ƙi ma siffanta shi a cewa zunubi ne, domin yana da wani girma inda Allah. Saboda haka kamata kowa ya yi ta kai ne kai ne, Allah ka gafarta min zunubaina, Allah ka sa in kai. Tayyib. Sai haka alƙawalin da Allah ya yi gaskiya ne, wa qauluka haqqun, kuma Allah magana kada ka faɗi dukkaninta gaskiya ne, wa liqa'uka haqqun, kuma haɗuwa da kai gaskiya ne, tabbas za a haɗu da kai. Wani yana ɗaya daga cikin babban abin da ake musu yau a duniya. Mutane na musun haɗuwa da Allah yau duniya sosai. Wani addini ne ba sabo ba ne, akwai shi tunda, amma yanzu ya cikin addini da suka yi kowane bunƙasa. Addinin cewa wallahi ƙarya ne, babu wuta, babu aljanna, ba a haɗuwa da Allah, kon mutu ya mutu. Hankali na ɗauka wannan, ya ma saba ma hankali ko? Wannan ya saba ma hankali, wai kon mutu ya mutu. Kuma su ba su yarda da akwai Allah ba, ba su yarda da akwai kowa ba. Wani su yake ce mini, na so a ce akwai lahirar nan da kuke faɗi, ya mutu za a koma rayuwa, amma wallahi ƙarya ne, babu ta. Ni ta kawo mai dalilai ya fahimta, bai fahimta ba. Wata wani su da ya ban mamaki, wata rana ta wani waje, akwai wani waje da ake ce ma Hyde Park. Wani waje ne da ake ce ma corner speech, wanda kowa ya faɗi albarkar baki ne. Yana ɗaya daga cikin abubuwan mamaki da na taɓa gani a duniya, wanda duk ya ga dama ya faɗi abin albarkar baki ne, ko mi ga dama ka faɗi. A nan waje in ka ga dama zaka zage kowa ba a kama ka. Zaka iske ga mai wa'azin musulunci, ga mai wa'azin kristanci, ga mai wa'azin yahudanci, ga kowa, duk sun taru suna ta yi. Wannan yayi nashi nan, wannan yayi nashi nan, wannan yana zagin Obama, wannan yana zagin sarauniyar Ingila, wannan yana zagin kowa. Duk abin da ka faɗi nan daidai ne, haƙƙin kowa yana da haƙƙin yayi magana. Sai wani ya zo ya ce, ya zo inda musulmi na wa'azi, ba Yahudi ne, sai ya kawo mai wata shubha, sai ya ce ai Qur'ani ya ce ko ba imani da Muhammadu ba ana shiga aljanna, ku kuma musulmi kun ce sai an imani da Muhammadu ake shiga aljanna. Sai ce ina Allah ya ce haka nan? Sai ce ya faɗi a wuri biyu cikin Qur'ani. Ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce da musulmi da Yahudawa da Nasara da Sabi'awa, duk wanda ya imani da Allah, ya imani da lahira, biyu dai Allah ya faɗi, ya ce babu tsoro gare shi kuma bai da bakin ciki. Ba inda an ka ambaci Muhammadu, kuma kun san ce sai an imani da Muhammadu. Sai mutumin ga sai ya shi, ni ina cikin yan kallo, ni ce ni ina iyawa, ina da ansa. Da ni zo sai ni kawo mai aya da ke cikin suratul Ali Imran. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wa ati'u Allah wa ati'u rasula fa in tawallaytum. Kuwa Allah da kuwa annabi da, in kun ka juya, wato kun ka ƙi yin ɗaya daga cikin su, to kun zama kafirai. Can kuma Allah ce in kuna so na sai kun bi annabi, wanda ya kasance na so na ya bi annabi. Sai ba Yahudin ga ya shiru, sai ya faɗi wata magana. Sai wani mutum yana gehe, wani bature, sai ya ce min ka koma ce mai kaza. Sai ni ce mai, sai ya ja, yana da lada irin tsani, sai ya ɗauki tsani ne sai ya tafiya ta yi. Bayan ya ɗauka ya tafiya ta, sai ji daɗi, sai da ce ma wannan bature, halan musulmi kake? Sai ce ni ban ma yadda akwai Allah ba. Ya ce min, ni ban ma yadda akwai Allah ba. Sai mamaki ya kama ni. A'a, ni na ji daɗi yana kama min muna yi da Bayahude. Amma shi ga ya ce min shi bai ma yadda da Allah ba. Ni ce to ashe kai annan muƙabala ba ma Bayahude ba. Sai ce ni ce mai amma in ka ce na ji magana kaɗai ta hi burgewa ne don shi ka gana shigan ma. Sai ni ce mai, ni ce maka da Allah bai ce eh, ya ce kuma in kana iya gamsan wane ne Allah ka gamsan, amma kakka ce min ɗaya ne kuma uku ne da Kirista ke cewa, wannan bai ma hankali bai ma ɗauka. Ya ce min, ni fara mai magana, ni fara mai magana, sai ya ce ban gamsu ba, sai tafiya ta yi. To a yanzu akwai su da yawa.
A duniya wai su suka fi kowa samun karɓuwa ga jama'a. Ya ce kai wani addini kake? Kace addinin musulunci, ce ku ne ka jihadi kuna kashe mutane. Kai wani addini? Addinin Kirista, kuma kuna kashe mutane. Yan ka kai wani addini? Yahudawa, ku ne ke wahala. Kai wani addini? Baka da addini, a ce ka huta. Wai suka fi kowa, wai gaba ɗaya babu aljanna, babu wuta, babu wani Allah da za a cimma, babu kaza, babu kaza. Kuma wallahi suna nan da yawa. Kuma mafi yawa suna fita daga addinin Kiristanci ne suna shiga wannan addini. Mafi babban dalili wanda ake kama su da shi shine in ka samu wata kiɗa ta Dr. Zakir Naik hafizahullah, wanda yake ta tabbatar da abubuwa, ya faɗi nan, ya faɗi, ya tabbatar da akwai abubuwa. To kila babu wani dalili zaka samu irin wannan na ka bashi ya saurara, ko ka gaya mai, ko ka yi mai posting, ko ka yi mai waye, ya ji ya saurara. Amma suna nan su ba su yadda akwai Allah. Kuma da yawan su suna ta Kristanci ne su shiga addini. Akwai wanda ya taba ce mai, nace Krista kake? Ya ce haka dai nika rubuta, amma ni ban da addini, don kasan mu in ban rubuta Krista nake ba ban samu aiki. Dan Northern Ireland ne wani, mun yi maƙwabtaka da shi, ya ce min shi in bai samu haka ba. Dan wata in kai kiran wasu su shiga musulunci, wasu su ce sun jiya, insha Allah zuwa gaba suna nan dai suna ta tunani. Muna fata Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, komai bai ragu da gare mu ba, amma yanzu suke tasowa da yawa. Ɗaya, don haka mu mun yadda waliqa'uka haqqun, Allah haɗuwa da kai gaskiya ne, za a haɗu da kai. Sai mai gaba, wal jannatu haqqun, Allah aljanna gaskiya ce, wan naru haqqun, kuma wuta gaskiya ce, was sa'atu haqqun, kuma tashin alkiyama gaskiya ne, wan nabiyuna haqqun, kuma annabawa dukkanin su gaskiya ne, wa Muhammadun haqqun, kuma annabi Muhammadu gaskiya ne. Kun ga an cire shi daga cikin annabawa domin mai domin yana da girma. Shi aka ce madhikrul khasi ba'da al'am. Shi ma cikin annabawa yake, amma aka koma ambato nai. Haka musulmi dole sai ya imani da dukkan annabawa. Duk musulmi da aka samu kace baka imani da annabi ɗaya ba, ka hita cikin musulunci. Kazzabat adunil mursalin. Allah ya ce adawa sun ƙaryatar da manzanni, kuma manzo ɗaya aka aika musu, da ba su imani da shi ba sai Allah ya ce sun ƙaryata dukkanin manzanni. Saka dole ne sai ka imani dukkan annabawa da dukkanin manzanni. Ɗayyib. Sai mai Allahumma laka aslamtu, Allah gare ka nin musulunta nin miƙa wuya, wa alaika tawakkaltu, kuma gare ka ni dogara, wa bika amantu, kuma da kai ni imani, wa ilaika anabtu, kuma gare ka nike komawa. Wakin wannan komawa ba na in mutu in komawa ba, in ni sabo in dawo gare ka in nemi tuba, ina so in aljanna in dawo gare ka in roke ta. Wa bika khasamtu, Allah da kai nike husuma, wata ina husuma da wani akan ya saba ma al'amarin ka ne, in nace ya ce me dalili na, in ce Allah kai ne dalili ne, abin da kace kaza, abin da annabin ka ya ce, shine wa bika khasamtu. Wa ilaika hakamtu, zuwa gare ka nike kai ƙara, duk wani abu da ya same ni zuwa gare ka nike kai ƙara. Anta rabbuna wa ilaikal masir, Allah kai ne Ubangiji na ubangijin mu, kuma zuwa gare ka muke komawa. Faghfir li ma qaddamtu, Allah ka gafarta min zunuban da ni gabatar, wa ma akhartu, da wa'anda ni jinkirta, wa'anda zan yi gaba, wa ma asarartu, da wa'anda ni yi ɓoye, wa ma a'lantu, da wa'anda ni bayyane, wa ma anta alamu bihi minni, da abin da kai ka fi ni sani. Wata ina wani abu ban yi ɗaukar zunubi ba ne, ashe zunubi ne. To Allah kai ka fi ni sanin wannan, shi ma ka gafarta min. Antal muqaddimu wa antal muakhir, Allah kai ne ke gabatar suwa kuma kai ne ke jinkirta suwa. Kakka karanta antal muqaddamu wa antal muakhar, wannan kuskure ne, sai dai muqaddimu kai wasali, muqaddimu dalun kasara gare shi, muakhiru hamza ma kasara gare ta. Allah kai ne mai gabatar suwa kuma kai ne mai jinkirta suwa. Duk abin da ya gabato ya sauyi, Allah ya kaddaro shi za a fara yi, wanda ya jinkiri Allah ya nuho shi za a yi daga baya, wanda ya fara zuwa Allah ya nuho shi za a fara zuwa, wanda ya zo daga ƙarshe Allah ya nuho shi zai zuwa daga ƙarshe. Anta ilahi, Allah kai ne abin bautata, la ilaha illa anta, babu abin da ya cincinci a bauta mai sai kai, wala haula wala quwwata illa bika, babu dubara babu ƙarfi Allah sai gare ka. Wannan ita ce ta ɗayan biyu inda ko ka hada ci wannan ko ka hada ce wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard. Mun yadda ko? Tayyib. Wa kana yaquluhu sallallahu alaihi wasallam fi salatil layli, wannan annabi sun yana karanta ta a sallar dare, kal anwa italiya, kamar wa'annan uku ɗin da za mu faɗi na ƙarshe da a gurguje za mu karanta su.
اللهم رب جبريل وميكائيل، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. كان يكبر عشرا ويحمد عشرا ويسبح عشرا ويهلل عشرا ويستغفر عشرا.
ويقول: اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني 10. ويقول: اللهم إني أعوذ بك من الضيق يوم الحساب 10. الله أكبر ثلاثا، ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة.
Cikin waɗanda Annabi sun san yake karantawa ga waɗannan. Kana yaqulu Allahumma rabb, Allahumma rabba, rabba, akwai kamar a ce ya rabba, Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil. Waɗannan su ne manyan manyan mala'iku guda uku ko? Na farko wanda ke zuwa da wahayi, na biyu wanda ke ruwa ko? Wanda al'amuran ruwa suke ga al'amari ne a gare shi, na uku kuma wanda ƙaho yake ga bakin shi. Wayannan su ne manya-manyan abubuwa guda uku. Wahayi da ake zuwa da shi, domin an zo da wahayi rayuka za su samu rayuwa. A wanda kuma ke riƙe da al'amarin ruwa, shi kuma domin a sa a samu abincin da za a ci jiki ya tsaya. Sannan kuma ƙarshe za a kuma ma Allah idan mai busa ya yi busa. Su ne mafi girman mala'iku guda uku cikin mala'ikun Allah. Fatira samawati wal ard, wanda ya kage halittar sama da ƙasa, alimal ghaibi wa shahada, wanda ya san abin da a fake da abin da a bayyane. Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Allah kai ke yin hukunci tsakanin bayinka ga abin da suka kasance suna saɓani akan shi. Ihdini lima ikhtulifa fihi min alhaqqi. Allah ka shiryar da ni ga duk abin da aka yi saɓani gare shi na gaskiya, bi iznika, da izninka, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Hakika Allah kana shiryar da wanda ka ga dama zuwa ga hanya mai kakka. Wannan ɗaya daga cikin wanda yake kenan ko? Na gaba saboda lokaci, kana yukabbiru asharan wa yahmadu ashara wa yusabbihu ashara wa yuhallilu ashara wa yastaghfiru ashara. Ya kasance yana kabbara 10, ya ce alhamdulillahi so 10, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar har 10, ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi 10, ya ce subhanallahi, subhanallahi har so 10, la ilaha illallah har so 10, ya yi istighfari 10. Bayan ya ce haka sai ya ce Allahumma gfirli wahdini warzuqni, ya Allah ka gafarta mini, ka shiryar da ni, ka azzita ni, wa afini, ka bani lafiya, asharan, ya ce haka har so 10. Wa yaqulu, sannan ya ce Allahumma inni a'udhu bika min dhiqi yawmil hisab. Allah ina neman ka tsari daga kuncin ranar hisabi, ranar da ake min hisabi, Allah ka tsare ni daga in samu kunci, in ga cewa duk ayyukana sun kare, Allah kai ta kara mai ayyukan lada, asharan, shi ma ya faɗi haka so 10. Allahu akbar thalathan, ya ce Allahu akbar so uku, ya ce dhul malakuti wal jabaruti wal kibriya'i wal azma. Wa'annan dukkanin girma ne na Allah. Dhul malakuti wal jabaruti wal kibriya wal azma, dukkanin suna nuna mafi ma'abuci girma, wal jabaruti da girma, wal kibriya'u da girma, wal azma da girma. Duk nau'ukan girma ne na Allah. Kowane su yana da tashi ma'ana, amma dukkanin su nau'ukan girma ne na Allah. Anan za mu dakata, za mu a karanta in mun dawo sati mai zuwa za a hardace guda uku ko? Ta farko wace? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Ta biyu wace? Subhanakallahumma bihamdika. Tayyib. A isu an ga su addole. Sannan waɗanda adda zabi daga wajjahtu wajhi da kuma Allahumma anta nuru samawati wal ard. Tayyib. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu.